Shugaban wannan ƙungiya mai albarka, kamar yadda ka sani cewa inda muka san ka kai amini na sadakin ƙasar Hausa kuma jagora ne a cikin wannan hidima, ya sa muka ga ya dace cewa ka shigo cikin wannan tsarin domin ka ba wannan gudunmuwa 100%, wanda mun tabbatar da cewa kai mai yi ne, wanda cewa tun ma ba a san Wambai ka iya cikin wanda ya ba da gudunmuwar tallan Wambai a wannan ƙasar gabaki ɗaya. Dan a tallafin da aka ba da na tallan shi kashi 99 mun tabbatar ga Allah kai ka ba da ita. Sai yasa muka cewa ya kamata mu ma mu zo mu shigo da kai cikin wannan tsarin domin ma tsarin namu ya ɗaukaka, ya haskaka, domin Allah ya haska mana wannan tsarin namu gabaki ɗaya da tafiya ta mu ta Wambai Organization, insha Allah rabbi.
Muna godiya.
To, alhamdulillah.
To, chairman, na gode. Sakatare, na gode. Kuma sakatare, wannan tsari namu da kuka shigo, tun na ji wani wajen kure mu a ciki wani cewa a to za a ce ka zo harkar Wambai.
Ciki kake nan gidan Wambai muka zo.
Sai ka ce kun shigo wannan harka, kuna so mu ci gaba, mu rungume ku a ci gaba da takudawa yadda ake.
Wannan gaskiya ne.
Yauwa, mun shigo wannan harka, Wambai a ciki same mu.
Wannan gaskiya ne.
Wannan abu da muka kawo, mu mun kawo shi tun ba ku sani ba, tun a ciki daga ni sai injiniya a ciki, ko da wannan mun labari ne ba zan faɗa ba.
Da 'yan gida ne.
Wannan abun tun ba yanzu ba, dan da yanzu ba wannan labarin ma ake ba. Amma dai na ji daɗi da aka ce ciyaman ɗin da ya rungumi wannan tafiya ɗan local government ɗita ne, ma'ana ɗan ja.